Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Jirgi nawa ya taho a bidan?
Shekara ta 2200.
An ba ku da yunwa? To, an ba ku kulawa? To, insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya. Da izinin Allah ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawo magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To, insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya. Ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Jirgi nawa ya taho a bidan?
Ba mu san iyaka.
To, kun san iyaka? To, insha Allah kun dai gwamnati ta kasa amsa ku ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To, insha Allah, masha Allah, za salamu.
Tofa turkashi. Masu sauraro, wani faifan bidiyo ne da ke fita a halin yanzu yayin da 'yan bindiga ke bayyana yadda suka saki ɗaliban da aka sace, yara ƙanana, wanda 'yan ta'addan ke bayyana cewar gwamnati ta kasa karɓo su, amma dai bisa wani sulhu da zama da aka yi sun sake su ba ta ƙarfin tuwo ba, kamar yadda 'yan bindigan suka bayyana a cikin faifan bidiyon da muka wallafa muku. To, a dangance da wannan al'amari, Soja Adamu Ashaka ya fito ya bayyana wani tonon siriri, ya fito ya ƙalubalanci gwamnatin Najeriya da kuma sojojin Najeriya kan al'amarin ta'addanci, wanda yake zargin akwai wani abu a cikin wannan al'amari da har za a iya yin sulhu a kuma saki wa'annan yara ba tare da an yi wani ba ta kashi ba. Tuni dai dama irin su Murtala Asada, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a faɗin Najeriya masu fitowa wajen tsage gaskiya ba tare da tsoro ba, suke ta zargi musamman ma ga ƙaramin ministan tsaro wato Bello Matawalle kan alaƙarsa da 'yan bindiga, kan alaƙarsa da shugaban 'yan bindigan wato Bello Turji, wanda za ku ji mu ɗauke da bayanai a yanzu haka a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda Adam Ashaka tare da Sheikh Murtala Asada suka tona asirin dukkan makirci da kuma wayanda suke da hannu akan wannan al'amari. Fatan mu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya ci gaba da tona asirin makiya Najeriya, ya kuma ci gaba da tona asirin wanda ba sa son zaman lafiya da kuma dukkan masu hannu a cikin wannan al'amari na ta'addancin Najeriya. Masu sauraro, da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
So alhamdulillah, ‘yan uwa, ina so in ɗan mana wani bayani ko wani sharhi akan wasan kwaikwayon da ake yi a Najeriya, ko kuma yadda ake wasa, yadda shugabannin 'yan siyasa suke wasa da rayukan talakawa a ƙasar nan. Abu na farko, bidiyo ya fito jiya da yamma akan cewa wai an samu nasarar ƙwato wayansu daga cikin matan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a Keffi. Har wani daga cikin karnukan 'yan siyasa irin su Datti Salafi ya fito yana yaba wani mai gidan shi, mai gidan shi ya yi ƙoƙari, mai gidan shi alkhairi ne a Najeriya. Datti Salafi, kai mugun karen 'yan siyasa ne, ba maganan ka ake yi ba. 'Yan uwana, abu ɗaya zuwa biyu nake so mu lura a cikin wannan abu. Abu na farko, ya aka yi aka karɓo wa'annan yara? Duk wanda ya san me ake kira security, 'yan bindiga sun yi garkuwa da yaran nan, a ce maka an karɓo su babu wani faɗa, salin alin, babu wani exchanging of fire, babu wani buɗe wuta, ba a kashe ɗan bindiga ko ɗaya ba, ba a ji wa jami'in tsaro ba, mu san ya aka yi aka karɓo su. Ya kamata su yi mutane bayanin ya aka yi aka karɓo su. Saboda wannan daga cikin 'yan bindigan za ku je na cewa yaran jami'an tsaro, gwamnati ta kasa karɓan ku, amma akwai wani yarjejeniya da aka yi tsakanin mu da gwamnati, shi yasa aka sake su. Wannan yana so ya nuna maka wa'annan mutane suna communicating da 'yan bindigan nan, sun san me yake faruwa, sannan kuma tsakanin su akwai kyakkyawar alaƙa. Shi yasa lokacin da za a yi sulhu, za a yi waya da su a ce kaza kaza, malamai za su zo ku karɓe su ku yi wa. Shi yasa tun lokacin ba mu goyi bayan sulhu, saboda mun san ƙarya ake.
'Yan uwa, ku duba wani abun kunyan da ya faru a lokacin sulhun ta ba. Dan bindiga ya zo da magazine sun fi 30, za su zo da manya-manyan bindigogi da sunan za a yi sulhu, ga sojoji a wurin, ga 'yan sanda a wurin, su zo da makamensu a yi maganan da za a yi, ko sun yadda ko ba su, sannan kuma su ƙara ɗiban makamin su ƙara komawa jeji da shi. Tsabar lalacewa. Na rantse da Allah da ya halicce, ban taɓa ganin lalacecciyar gwamnati wanda ba damu da rayukan al'umma irin wannan gwamnatin ba. Akwai wani fa daga cikin 'yan bindiga wanda ya kashe assistant commissioner of police na Katsina, assistant commissioner of police ya kashe. Da baya wannan sulhun ya saka rigan assistant commissioner of police din kuma da bindigogi a wurin shi, kuma ya zo wurin kuma ba a mishi komai ba, haka ya koma. Wannan yana nuna maka dan bindiga, ran dan bindiga fi muhimmanci a wurin wa'annan matsiyatan. Ran dan bindiga fi muhimmanci akan ran dan sanda ko ran soja. Na rantse da Allah da ya halicce. Wannan shine magana na gaskiya. Wani irin the most people ma kuma waɗanda ake zargi da ɗaukan da wannan ɗaukan da sauransu ga baki ɗayan arewa ne. Kafin a ɗaya yaran nan, jama'a, bari ku ji me ya faru. Gwamna da kan shi fito ya ce wurin da yaran suke akwai sojoji. Ana janye sojojin, bai daɗe ba ya aka ɗibi yaran. Soja idan yana wuri baya barin wuri an bashi umarni ya janye. To yanzu tambayan da muke yi, waye ba su umarnin su janye? Sannan Lawan Dauda Lawal, gwamnan Zamfara, kwanaki ya faɗi makamanci abu nan, ya ce nan Zamfara a wuraren da ana fama da lokaci da ya janye sojoji ko. Bari ku ji me Lawan ya faɗa kan in ci gaba.
Muna zaune a Zamfara, za ga an ce an turo daga Abuja a cire wannan jami'an tsaro. Ya zan yi? Duk dokar da na bayar ba za su ba sai abin da Abuja suka ce. A sun san
Waye ke janye su misali?
To, sojoji ne. Saboda haka daga command ɗinsu ne.
Amma ka taɓa bibiya don tabbatarwa?
Kwarai da gaske, na je ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na yi meeting da chief of army staff ba sau ɗaya ba.
So Gwamna ne ya fito duniya in public yake faɗan maganar nan. Ce kuwa sun sojoji suna ƙarƙashin federal government. Sojoji suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya, gwamna bai da iko da soja. Ya ce daga Abuja ake janye sojoji ko a iya turo musu sojoji. Tambayan da muke yi, su wane ne suke kin tura sojoji da sauransu daga Abuja? Kuma duk yan bindiga nan daga Abuja suke da ɗaurin gindi, suke da connection. Saboda haka duk wani maganganu da ake cewa za a yaƙi yan bindiga, na rantse da Allah da ya halicce ni, ƙarya ne, wasan kwaikwayo ne. Kuma wallahi wannan gwamnatin yadda ta ajiye manya-manyan yan ta'adda a cikinta. Wato babban abun mamaki ne, banda ƙasar na ba irin abun da ya faru. Yanzu ku ji maganar da Murtala Asada ya faɗa. Murtala Asada babban malami ne, ya fito duniya tana ji. Ya ce Bello Matawalle ƙaramin minista yana shi yake ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, kuma yana connection da 'yan ta'addan nan. Ga bidiyon nan ya yaɗu. Sannan wai ce in
Ya yi inkarin abubuwan da ni yi magana. Na faɗi Haru Dole, ni ce shahararren ɗan ta'adda na, yana da bindiga ta guda 500. Hannu ne jami'an tsaro sun haka shi. Ni faɗi an kai shi ofis ɗin Lamurde da kaca da hannu ne. Shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya buga waya ya ce an kama yaro ne a sake shi. Ya ce da bindiga sama da 500. Ina maimaitawa na, in ba ku jiya ba ku jiya, maganganu na suna nan. Ni abin da nika cewa, duk wanda ka jin an yi mai ƙarya ko an yi ba daidai ba, ya kai Murtala Bello kotu. In Murtala Bello bai kawo hujja ga magana ce ba, a faɗa ma duniya ƙarya ta yake, kuma wani kashe kowa kowa ƙarya. Don haka an ka ce to turu yaron ka ne ko yaro ne bashar, yana nan rayu bai mutu ba. Hoto ne yanzu haka yana can, yana can. Lokacin Lamurde yana DIG FIB, ya zo ya bada hoto ne, ya rubuta takarda cewa ya amshe shi a madadin Matawallen Maradun. Wannan magana in akwai mai inkari ya fito ya inkari. Dama cewa mun kai ɓarawo na, abinda mun ka ce yana taimaka ma 'yan ta'adda. Kuma kai Bello Turji, na san yayi zama da kai gidan gwamnati, wallahi na san wanda ya ɗauko ka. Wallahi shi ya sabis ɗin Bello Turji da kuso, shi ya tashi da kai da ya zuba. Akwai wanda ya mai magana ya ce excellency bai kamata kai haka ba. An haƙare kuma ya ɗibi kuɗi ya ba Bello Turji. Irin waɗannan maganganun ya kamata a yi inkari. Irin waɗannan maganganun ya kamata a yi inkari. Na kawo maganganu da dama masu nauyi, na faɗa muku, wallahi ko giya kaka sha baka faɗa irin wannan magana, baka da hujja. Akwai shahararren ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Shahararren ɗan ta'adda na yana kisan mutane. Ƙarshe shi wannan ƙaramin minista ya ce huɗu inda ya kaso a sai mai gida. Ya ce Gusau ya kaso a sai mai gida, an ka zo an ka sai mai gida gidan duci. In za ka shiga Gusau gada du akwai hanya da za ta yi gidan duci nan, an ka sai mai gida. Mutanen gari sun kai abbe sun ka ce wannan ɗan ta'adda za a kawo mana a ce an sai mai gida. Sun kai abbe sun ka zo sun haka shi. Haka an ka sa an haka musu, an ka zo an haka su wurin hukuma. Mutane sun kai abbe sun ka ce wallahi sai dai duk gaba ɗaya a rufe mutanen gari. Haka sun ka ɓata mutanen su an ka dawo. Yanzu don Allah mai irin waɗannan maganganun, ni abin da nika cewa ina riƙe da abubuwa, duk wanda ka inkari, masu zuwa suna rubuce rubuce suna zage zage, a ba ƙaramin magana ta ba. Mutumin da ya dan majalisar tarayya yayi gwamna.
Yayi minista, wani ya hito ya faɗa ma duniya cewa yayi sponsor na 'yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji yana da ita? Masallaci yana da ita? To ayi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da 'yan jarida sun kai hira da shi.
To, Sheikh Murtala Asada kenan, ɗaya daga cikin malamai a faɗin Najeriya da ke jihar Sokoto, wanda har kullum dai fitowa yake yana batutuwa tare da tsage gaskiya, amma dai zuwa yanzu an kasa tuhumarsa, an kasa kai shi kotu domin kawo hujjoji akan irin waɗannan bayanai. Har kullum dai yana kira da cewar ya kamata a kama shi a kai shi kotu domin ya tabbatar da zantukansa. Wannan al'amari dai na rashin tsaro, wannan al'amari na ta'addanci a faɗin Najeriya, tuni dai ire-iren su Sheikh Murtala Asada, Adamu Ashaka ke ganin cewar wannan wasan kwaikwayo ne ake shirya wa al'ummar Najeriya. Don haka ya kamata al'umma mu gane, mu faɗaku, mu hankalta akan wannan al'amari. Jim kaɗan dai bayan sakin yaran nan da aka sace, soja Adamu Ashaka ya bayyana irin ɓacin ransa da kuma baƙin cikinsa kan irin yadda 'yan ta'addan suka saki faifan bidiyo tare da nuna cewar gwamnati ba ta yi amfani da ƙarfi ba, ba a yi wata fafatawa ba domin amsar waɗannan yara, amma dai an yi wata maslaha a gefe guda, wanda abin zargi da ya fara bayyana. Shin ya aka yi haka ta faru a garin Yaya ba tare da an yi wani ba ta kashi ba, ba tare da an yi wani ruwan ƙurgin bindigogi ba? Hakan ta kasance salin alin, kuma har cikin farin ciki suke bayyana cewar gwamnati bata karɓi yaran nan ba, a su ne suka zauna a zamansu da suka yi da kuma wani daidaito da aka samu suka saki waɗannan yara. Abin dai abin baƙin ciki, abin tur da Allah wadai, kamar yadda al'umma ke bayyanawa. Ya irin su Adamu Ashaka, su Sheikh Murtala Asada sun daɗe suna ƙalubalantar gwamnati da kuma 'yan siyasan Najeriya kan irin yadda suke da tasiri da kuma haɗin baki ga dukkan 'yan bindigu a faɗin Najeriya. To al'amarin da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin tura ta kai bango, lamura na ƙara caccaɓewa. Sai dai mu ce Allah ka kawo mana agajinka, ka kawo mana ɗaukinka, ka kuma kawo dukkan wani wanda zai kawo ƙarshen wayannan 'yan ta'adda da kuma wannan gwamnati wacce ake kyautata zaton akwai waɗanda suke da hannu a cikin wannan ta'addanci a faɗin Najeriya. Lamarin dai ya kai inda ya kai. Masu sauraro, a yanzu haka dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zance bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.